Amma fa sai mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Manzon Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya isa ƙasar China a yau Lahadi domin farfado da tattaunawar da aka dakatar tsakanin manyan ƙasashen biyu masu fitar da iskar gas mafi yawa da ke dumama duniya, kamar yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar ta China suka bayyana. Daga gobe Litinin, China da Amurka za su yi musayan ra'ayi mai zurfi kan batutuwan da suka shafi yanayi, in ji gidan talabijin na CCTV, yayin da Kerry ya isa Beijing. Ziyarar da Kerry ya kai a ƙasar ta China, inda zai gana da takwaransa Xi Jinping, ta biyo ne bayan makonni da aka kwashe ana fama da tsananin zafi wanda masana kimiyya suka ce sauyin yanayi ne ke ta'azzara shi. An sallami Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu daga asibiti a yau Lahadi bayan da aka dasa masa na'urar kula da aikin zuciyarsa. Wata sanarwa da asibiti ta fitar ta ce dukkan gwaje-gwajen lafiyar da aka yi wa Prime Minister ba su nuna wata matsala ba, ciki har da gwajin da aka yi wa zuciyarsa. Asibitin ta ce an sanya masa na'urar ne domin baiwa likitocin Netanyahu damar lura da aikin zuciyarsa akai-akai. An kwantar da Netanyahu, ɗan siyasa mai shekaru 73, a asibitin Sheba da ke Ramat Gan a jiya Asabar domin duba lafiyarsa. Daga bisani an saki wani hoton bidiyo na Prime Minister yana cewa, "Ina cikin ƙoshin lafiya." A yau Lahadi, Prime Minister Iraki ya tattauna da shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad a birnin Damascus a yayin ziyararsa ta farko a ƙasar da yaki ya ɗaiɗaita tun somawar rikicin na tsawon shekaru 12. Iraki da Siriya suna da dangantaka ta kud da kud ta tsawon shekaru, duk kuwa da janye da jakadu da ƙasashen Larabawa da dama suka yi daga Damascus da kuma dakatar da Siriya daga zama memba a ƙungiyar ƙasashen Larabawa 22 sakamakon musgunawa masu zanga-zanga a shekara ta 2011. Assad ya tarbi Mohammed Shia al-Sudani, wanda ke jagorantar wata babbar tawaga a fadar shugaban kasa a Damascus. Sun tattauna batutuwa da suka shafi kyakkyawar dangantaka da aiki tare tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna da kuma sauran al'amura, kamar yadda ofishin shugaban ƙasar Siriya ya bayyana. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Jami'an agajin gaggawa na Koriya ta Kudu sun ciro akalla gawarwakin mutane tara daga wani rami da ruwa ya mamaye a tsakiyar birnin Cheongju, kamar yadda jami'ai suka faɗa a jiya Lahadi. Hukumomin ƙasar sun ce akalla motoci 15 da suka hada da wata motar safani suka makale a cikin titin ƙarƙashin ƙasa da ruwan ya mamaye. Seo Jong Il, shugaban hukumar kashe gobara ta yammacin Jongcho, ya ce ma'aikata na ci gaba da binciken ramin. Seol ya ce, "Muna mai da hankali kan aikin binciken saboda akwai yiwuwar akwai ƙarin mutane a ciki." Ruwan sama kama da bakin kwarya a 'yan kwanakin nan ya tilastawa dubban 'yan Koriya ta Kudu barin gidajensu tare kuma da barin wasu dubban gidaje ba wutar lantarki. Tsananin ruwan saman ya haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa. Ƙungiyoyin gwagwarmaya na Myanmar sun roƙi gwamnatin Amurka sama da rabin dala biliyan 1 na agajin jin kai da tallafawa marasa galihu domin taimaka musu wajen kawar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar, gami da kuɗin jiragen sama maras matuƙa da motocin sulke da na'urar kakkaɓo makamai ta sama. Yayin da take amfani da wani suna na daban na Myanmar, Majalisar Dokokin Amurka ta zartar da ƙudurin dokar haɗin kan Bama ta hanyar dokar soja a watan Disamba a matsayin wani ɓangare na kasafin kuɗin tsaro na shekara ta 2023 wadda ke gudana har zuwa Satumba. Dokar ta baiwa gwamnatin Amurka izinin taimakawa ƙungiyoyin mayaka masu ɗauke da makamai da ke adawa da mulkin soja da taimako marasa tsari sosai, amma bata ba da wasu kuɗaɗe ba. Wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyin a yanzu suna neman majalisar dokokin da ta baiwa Myanmar dala miliyan 525 a cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa.
Gamayyar ƙungiyoyin Arewa, wato Coalition for Northern Group, ta yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya watsi da kiraye-kirayen rashin kishin ƙasa da dattijan kabilar Ibo ke yi na a sako jagoran 'yan fafutukar kafa ƙasar Biafra, IPOB kenan, Nnamdi Kanu. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi watsi da shelar al'ummar Ibo na neman sakin Nnamdi Kanu, wadda yin hakan a cewar gamayyar ƙungiyoyin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mai magana da yawun ƙungiyar ta CNG, Abdulaziz Suleiman, a wata sanarwa da ya fitar, ya buƙaci shugaban ƙasa Tinubu da kada ya amsa kiran ƙungiyar ta IPOB, yana mai jaddada cewa dole ne jagoran IPOB ɗin Kanu ya fuskanci gaban kuliya domin ya zama darasi ga ire-irensa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaidawa shugabannin Afirka Da su kawo ƙarshen juyin mulki a nahiyar. Shugaban ya bayyana haka ne a cikin jawabinsa yayin babban taron da hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP ta shirya a daidai lokacin da ake gudanar da wani taron koli na tsakiyar shekara na ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka a Kenya. Shugaban a cikin jawabinsa, wadda ambasada Adamu Ibrahim Lamuwa, babban sakatare a ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, ya gabatar, ya ce abin takaici ne yadda yammacin Afirka duk da ɗimbin kayayyakin aiki da hanyoyin inganta dimokuraɗiyya da shugabanci na gari suke da shi, suka kau da kai a wannan ɓangare, suke yin abin da suka ga dama. An tsinci gawarwakin mutane 11 a ranar Lahadin nan a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ya yankin Rutshuru mai tazarar kilomita 100 daga arewacin Goma, a cewar wata majiyar cikin gida da ake zargi 'yan tawayen M23 da aikatawa. Wasu majiyoyi a yankunan Bukombo da aka zanta da su wadda suka nema saka sunansu sun tabbatar da wannan lamari na mutuwar mutane 11 bayan janyewar ɓangaren 'yan tawayen na M23 kenan daga yankin da aka samu gawarwakin. 'Yan gudun hijira sun wato na Sudan sun wato sun masu tarin yawa da ke zaman wucin gadi a Libya na neman ɗaukin wato Majalisar Ɗinkin Duniya domin su agaza musu dangane da halin da suka samu kansu a ciki. Sudan dai na fama da tashe-tashen hankula ne tun ranar 15 ga watan Afrilun wannan shekara, lokacin da aka fara gwabza fada tsakanin sojojin ƙasar da dakarun sa wato gaggawar wato ɗaukin gaggawa na ƙasar wato RSF. Rikicin ya kashe fiye da mutane 3,000 a cewar bayanai daga wani wato daga watan Yuni. Ko da shike dai adadin waɗanda suka mutu sun fi haka a cewar likitoci da kuma ƙungiyoyin fararen hula. Masana sun bayyana wannan shekara a matsayin ita ce mafi zafi da aka gani a duniya, lura da yadda yanayin zafi ya yi wa sassa daban-daban na duniya wankan jego, musamman Afirka wato Amurka da Asiya da kuma arewacin Afirka. Rahotanni sun ce akalla mutane miliyan wato 85 ke fuskantar barazanar zafi a Amurka, yayin da mazauna ƙasashen Turai da Asiya da kuma arewacin Afirka suka shiga yanayin da ba su taɓa ganin irinsa ba. A wannan makon dai yanayin zafin rana da wato na duniya ya karu sama da yadda aka saba gani a cikin bayanan da hukumomin yanayi suka bayyana a Amurka da Turai da Asiya da kuma arewacin Afirka, abin da ya kai wato tsakanin maki 40 zuwa 48. Hukumomin sun bayyana cewa zafin da ake hasashe a wannan karo na iya tsananta wadda aka shafe sama da shekaru 100,000 rabu da aga irinsa. Sakamakon barnata tashoshin fitar da abinci da Rasha ta yi a Ukraine, ma'aikatar noma da abinci ta ƙasar tare da haɗin gwiwar wata wato wani kamfani Telegram Group sun sanya hannu kan wata yarjejeniya don gina cibiyar tara hatsi a tashar jiragen ruwa na Lekki a jihar Lagos kenan da ke tarayyar Najeriya. Ukraine kafin Rasha ta mamaye ta ita ce tafi kowace ƙasar fitar da alkama zuwa sassan duniya. An sanya hannu a yarjejeniyar ce a ranar Juma'a da ta gabata a wurin taron wato shirin farfado da Ukraine da ya gudana a birnin London, kamar yadda wata kafar yada labarai ta Ukraine ta bayyana.
To madalla, mai sauraro, bari mu ɗauko shirin na wannan mako da taron ƙungiyar tsaro ta NATO na ƙasar Lithuania, wanda batun shigar Ukraine cikin ƙungiyar ya mamaye. Yayin taron da ya ƙasashe mambobin NATO sun cimma matsayar cewa a yanzu babu halin barin Ukraine ta shiga cikin ƙungiyar saboda wasu dalilai da ba su fito ƙarara sun bayyana ba. Wannan lamari dai ya zamarwa shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky wani abu mai kashe gwiwa, la'akari da yadda yake buƙatar shiga ƙungiyar cikin gaggawa don a rufarwa Rasha da nufin kawo ƙarshen ta. Sai dai ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 ta alkawarin tallafawa Ukraine ɗin da biliyoyin euro. Duk da dai da alama Zelensky bai gamsu da wannan alkawari ba, kasancewar an jima ana makamancinsa amma bata sauya zani ba. To amma safiyar jiya Juma'a shugaban Amurka Joe Biden ya yi alkawarin cewa babu makawa Ukraine za ta shiga NATO.
Sai dai ba yanzu ba, watakila sai an kammala yakinta da Rasha. A nan kuma guda daga cikin manyan janarorin soji na Rasha ya zargi manyan kwamandojin ƙasar da cin junduniyar sojojin da ke yaƙi a Ukraine. Ga Zainab Ibrahim ɗauke da ci gaban labarin.
Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov don halartar ta, ciki har da manyan kwamandojin da ke fagen daga. A cewar Peskov, Prigozhin ya baiwa Putin tabbacin cewa dakarun Wagner za su ci gaba da kasancewa sojojinsa kuma za su ci gaba da yi masa yaƙi iyakar ƙoƙarinsu. Wannan sanarwa ta Kremlin dai na zuwa ne bayan da shugaba Alexander Lukashenko ya shaida wa manema labarai a jiya cewa Prigozhin na cikin Rasha tun gabanin kamawar watan da muke ciki na Yuli. Tsakanin ranakun 23 zuwa 24 ga watan jiya ne dakarun na Wagner da ke yaƙi a Ukraine suka yi yunkurin mamayar Moscow bayan takaddamar da ta shiga tsakanin su da sojin Rashan, lamarin da ya fito da baraka da ke tsakanin Prigozhin da Putin waɗanda ke matsayin abokan juna. Tun bayan wannan yunkurin mamaya ne Putin ya sha alwashin ladabtar da Prigozhin duk da yafiyar da aka yi masa kan yunkurin mamayar, lamarin da ya tilasta masa neman mafaka a Belarus.
Daga Rashin kuma za mu gangara zuwa Turai, inda Faransa ta gudanar da bikin ranar 'yancin kai wanda aka saba gudanarwa duk ranar 14 ga watan Yulin kowace shekara don tunawa da ranar da yaƙin juyin juya halin ƙasar ya ɓarke. Bisa al'ada dai ana gudanar da faretin ban girma a gaban shugaban ƙasar da ke alamta cewa an fara bikin, yayin da jama'a ke kasancewa cikin annashuwa da nuna farin cikin zagayowa wannan rana. Bikin na bana dai ya zo wa Faransa ne a daidai lokacin da ake zaman doya da manja tsakanin gwamnati da al'ummar ƙasar, saboda zargin da mutane ke yi wa gwamnati na bijiro da manufofin da za su zamar musu ɗan zani. Sai kuma zargin da ake yi wa 'yan sanda da yawan kisan matasa. To da wannan kuma za mu tsallaka ƙasar Sabiya, inda a Talatar da ta gabata ne aka gudanar da bikin tunawa da kisan ƙare dangin da ya faru a ƙasar shekaru 28 da suka gabata, wanda ya tafi da rayukan mutane kusan 9,000. Ga Shamsiya Haruna da ci gaban labarin.
Shekaru 28 bayan kisan gilla da aka yi a yankin Turai wanda aka ayyana mafi muni fiye da kisan kare dangi da aka yi wa Yahudawa, za a yi jana'izar maza 27 da yara maza uku a ranar Talata a wata babbar makabarta da aka binne sassan jikin mutane fiye da 6,600 waɗanda aka gano gawakinsu a wancan lokaci. Kisan kiyashin Srebrenica shine mafi muni a yaƙin Bosnia na 1992 zuwa 1995, wanda ya zo bayan wargajewar Yugoslavia, abin da ya haifar da yaƙin basasa mafi muni, wanda ya sanya Sabiyawan Bosnia adawa da sauran manyan kabilun Croat da kuma Bosniaks guda biyu. A ranar 11 ga watan Yulin 1995, Sabiyawan Bosnia suka mamaye wata mafakar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Srebrenica, inda suka fatattaki musulmi akalla 8,000 zuwa cikin dazuka tare da bin su suna musu yankan rago. Waɗanda suka aikata wannan aika-aika dai sun yi ta ɓoye gawawwakin waɗanda aka kashe a cikin kaburbura da aka tona domin ɓoye shaidar laifukan yaƙi da suka aikata a wancan lokaci.
To yanzu kuma bari mu juya zuwa nahiyar Afirka, mu kuma tsaya a ƙasar Sudan, inda rikici ke ƙara ƙamari daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da gano wani makeken kabari a yankin Darfur cike da gawarwaki kusan 100. Gano wannan kabari dai ya zo ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce yaƙi a Sudan ya kai makura. Azima Bashir Aminu tana da ci gaban labarin.
Taron shugabannin ƙasashen Afirka da ya gudana a birnin Alkahira na Masar ya mayar da hankali wajen lalubo hanyoyin magance rikicin ƙasar ta Sudan da zuwa yanzu ya kashe fararen hula fiye da 3,000, baya ga tilastawa wasu miliyan 3 tserewa daga matsugunansu. Daidai lokacin da shugabannin Afirkan ke wannan taro ne kuma kwatsam Majalisar Ɗinkin batun da taron ke cewa akwai buƙatar kwantar da hankula. Yankin na Darfur na sahun shiyoyin Sudan da Majalisar Ɗinkin Duniya da yi zargin yiwuwar aikata laifukan yaƙi kan dabannan fararen hula, lura da yadda ya yi shura wajen rikicin ƙabilanci tun gabanin yaƙin. Shugabannin da suka halarci wannan taro na yunkurin sasanta rikicin na Sudan sun ƙunshi shugaba Abiy Ahmad na Habasha da shugaban
Tasiri komawar Malin ke da shi cikin wannan ƙungiya?
Ga Muhammad Salisu Hamisu da ci gaban labarin.
A lokacin buɗe babban zaman taron ƙasashe mambobin ƙawancen ne, shugaban Mauritania haka kuma shugaban gungun na G5 Sahel Muhammad Ould Al-Ghazouani ya ce ƙalubalen da ake fuskanta na ta'addanci ya samo asali ne daga talauci, rashin adalci, munan shugabanci, canjin yanayi, rashin hangen nesa da kuma tada jijiyoyin wuya a tsakankanin al'ummu. Shugaban ƙasar ta Mauritania ya ƙara da cewa gungun na G5 Sahel a cikin gaugawa ya yi. Uwar gida Svenja Schulze ta kara da cewa za su ci gaba da tsayawa ka'in da na'in akan wannan manufa domin samarwa matasa ingantacciyar rayuwa tare da horar da su ayyukan dogaro da kai. Shi dai gungun na G5 Sahel, duk da tallafin da aminan hulɗa ke bashi, na ci gaba da jin jiki sakamakon ficewar da ƙasar Mali ta yi daga ciki. A cikin jawabinsa, ministan kula da ci gaban tattalin arzikin ƙasar Mauritania Abdulsalam Ould Mohammed Saleh cewa ya yi ƙasar Mauritania.
Najeriya kuwa za mu faro da fannin tsaro, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta yi gargaɗi game da kutsen da 'yan ta'adda da ke ikirarin jihadi a ƙasashen Mali da Libya da Nijar ke yi a Najeriya. 'Yan majalisar sun ce bayanai na nuna musu cewa masu ikirarin jihadi daga waɗannan ƙasashe sun fara kutsawa Najeriya. Kamis Sale ya zo mana da ci gaban wannan.
'Yan ta'addan na amfani da dazukan tsauna da kuma koyan bana da dukkaninsu suka ratsa har cikin Jamhuriyar Nijar wajen aikata ta'addanci. Ya ce ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke yankin da a baya ba sa ga maciji da juna a yanzu sun haɗe waje guda, inda suka sha alwashin hana ayyukan noma da kiwo wanda ke zaman sana'ar mutanen yankin, lamarin da kuma ke ƙara jefa rayuwar mutanen yankin cikin garari. Dan majalisar ya ce idan har ba a ɗauki matakan da suka kamata ba, hakan zai ƙara haddasa matsalar ƙarancin abinci a ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin dukkanin shirin afuwa da aka yi a ƙasar sun gaza cimma muradun da aka samar da su a ƙarƙashi. Maimakon haka ma sake baiwa 'yan ta'adda damar dunkulewa waje guda don kaiwa al'umma hari.
To a nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jami'an tsaro su gaggauta zaƙulo waɗanda suke da hannu. Wasanni Barista Solomon Dalung, wanda ya fito daga jihar, kuma ga yadda zantawar tasa ta gudana.
Barista Solomon Dalung, ya kace kallon wannan sabon rikici na jihar Plateau da ci gaba da laƙuma rayukan jama'a?
A gare ni dai abin bakin ciki ne ƙwarai da gaske ganin irin yawan rayukan da suka salwanta a cikin sabon rigingimu da suka kuna kai a jihar Plateau. Ina ganin har yanzu ba mu koyi da yadda za mu magance irin waɗannan matsaloli idan mun fuskance ta ba. Na yi bakin ciki waɗansu a sashe da nake ji shugabannin suna mai da kashe-kashen yau ta siyasa ne. Ta siyasa a kan yaya? Wannan rigingimun siyasa ce wannan kashe-kashen cewa adawa ne ake yi da gwamnati mai ci yanzu a jihar Plateau. To kaga an kawo siyasa a cikin harkar tsaro. Domin idan ana adawa da gwamnati ba san inda jami'an gwamnati suke ba, za a kai musu hari sai dai a kashe bayan Allah a ƙauyuka. Kaga wannan kowane al'umma na da shugaba. Fulani karan kansu wanda suna daji suna da shugabanni. Mutanenmu da suke kauyuka suna da shugabanni. Sun fahimci yanayin masugunansu. Saboda haka in dai za a samu cin gaba, a soma ta ga tunkaran shugabannin al'ummai, a kiro su, a neme su kuma da shugabanni na jama'a waɗanda suke da kunya a idon jama'a, a sami zama tattauna, za a fahimci menene ke faruwa.
To madalla, ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce sojoji sun kashe jimillar 'yan bindiga 858 tare da kame wasu fiye da 2,318, inda suka ceto mutane akalla 554 da 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da su. Sanarwar ta ce dakarun Najeriya.
Muke ciki ta 2022. To bari mu sake tsallakawa zuwa iyakokin ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, inda bayanai ke cewa akalla mutane 11,000 ne suka tsere daga ƙauyukan kan iyakoki saboda matsalar tsaro. Abdullahi Isa ya zo mana da wannan labari.
Daga wata ne sama da 10,800 daga ƙauyuka guda tara a yankin Oro Gilajo tsakanin ranar 3 ga watan Yuli zuwa 9 ga wata. Sanarwar OCHA ta ce yanzu haka sama da mutane 8,430 sun samu mafaka a Oro Gilajo, yayin da 2,140 da ke Torodi, sai kuma 215 da suka isa birnin Yamai. Hukumar ta ce barin yanke ya biyo bayan kashe wasu mutane biyu da aka yi a daren 3 ga watan Yuli, tare da wa'adin da 'yan bindigar suka baiwa mutanen ƙauyukan cewa su bar gidajensu cikin sa'o'i 72. Majiyoyi sun ce yanzu haka waɗannan 'yan gudun hijira na zama a cikin azuzuwan makarantu ko kuma gidajen 'yan uwansu. Yayin da rahotanni ke cewa hukumar na Nijar za su raba tan 85 na kayan abinci a matsayin agaji ga waɗannan mutane, yayin da OCHA ke ƙoƙarin samun taimakon jami'an tsaro domin gudanar da aikin agajin.
To daga wannan batu kuma sai yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha alwashin tallafawa 'yan gudun hijirar ƙasar Kamaru fiye da 18,000 don rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Daga wannan kuma za mu sake komawa Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sha alwashin buɗe iyakokin ƙasar da suka kwashe shekaru 5 a garkame. Sai dai ya buƙaci shugaban hukumar hana fasakauri na ƙasar ya tattauna da takwarorinsa na makwabtan ƙasashe don gano hanyoyin da ya kamata a bi wajen daƙile fasakaurin ko da an buɗe iyakokin. Wakilinmu daga Abuja, Najeriya, Muhammad Kabir Yusuf ya zo mana da wannan labarin.
Umarnin shugaban Bola Ahmed Tinubu ya bayar da shi ne ga shugaban hukumar hana fasakori ta Najeriya, Wale Adeniyi, bayan ganawarsu da Adeniyi ya kara da cewa.
In the next one week or thereabouts, I will be paying an official visit to Republic of Benin.
Nan da mako guda zan kai ziyara ƙasar Benin domin tattaunawa da hukumomin ƙasar kan yadda za mu bullo wa matsalar da ake samu a kan iyakokinmu.
Complex border problems.
Abubakar Ali mai sharhi ne kan abin su shafi tattalin arziki, kuma ya ce sake buɗe kan iyakokin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki.
Ƙara tattalin arzikin da zai yi shine idan za a samu a biya wato kuɗin shiga. To idan aka yi haka zai haɓaka, zai tara tattalin arzikin ƙasa. Idan ba haka wani za ka ga har yanzu masu sumoga ne aka sauke musu a wannan hanyar.
A nasu ɓangaren, shugaba a cibiyar kasuwanci, zuba jari da aikin noma, Ahmad Rabiu, cewa ya yi rufe kan iyakokin ya gurgunta al'amura a baya.
Muna harkoki wannan al'amura, muna samun alkhairi ba ɗan ƙarami ba, domin ka kewaye mafi yawan Afirka ta Yamma, gurare da dama za ka tarar da kayayyakin mu ne ake sayarwa har wani ɓangaren Afirka ta Kudu. Sai kasance an zo an rufe boda, aka azabtar da waɗanda suke harkokin su dama da 'yan uwansu ne suke yi. Sa an daina fasa ƙwauri ba, tunda kullum muna jin abubuwan da suke faruwa na fasa ƙwauri.
Tun a shekarar 2018 ne shugaba Buhari ba da umarnin rufe kan iyakokin na Najeriya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To duk dai a makon da muke ban kwana da shine ƙungiyar ECOWAS ta zaɓi shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugabanta, wanda shi kuma yayin jawabinsa ya ce ƙungiyar ba za ta lamunci juye-juyen mulkin da sojoji ke yi a ƙasashen yammacin Afirka ba. Har yanzu a nahiyar Afirka, inda ƙungiyar Oxfam ta jaddada rahoton ƙungiyar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cewa mutane miliyan 783 ke fama da yunwa nahiyar Afirka. Kuma matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba, nan da 2030 mutane miliyan 600 ka iya tagayyara. Ta cikin wata makala da ƙungiyar ta Oxfam ta fitar, ta ce duniya ba za ta yafe wa gwamnatoci ba matuƙar suka ci gaba da zura idanuwa biliyoyin mutane na mutuwa saboda yunwa, yayin da su kuma suke rayuwa irin ta alfahari. A cewar ƙungiyar, bayan gwamnatoci akwai buƙatar masu hannu da shuni su taka muhimmiyar rawa wajen wadata jama'a da abinci, musamman idan aka yi la'akari da irin ƙazamar ribar da suka riƙa samu a kasuwancin su lokacin annobar corona. To bari mu karkare shirin da ƙasar Tunusiya, wadda ta dakatar da malamai 17,000 daga aikinsu saboda matsin tattalin arziki da zai hana ta biyan su albashi. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan mataki na gwamnati da ya shafi akalla kashi 1/3 na daukacin malaman makarantun da ke Tunusiya, wanda kuma ake ganin zai sake zafafa ƙaƙƙarfar zanga-zangar da ɓangaren ilimi ke ci gaba da yi da ke matsayin dalilin da ya sanya gwamnati aiwatar da wannan hukunci. Malaman makarantu a Tunusiya dai sun yi tsayuwar gwaman jaki wajen kin bayar da maki ga jarabawoyin da ɗalibai ke yi a baya-bayan nan. Cikin dalilan da gwamnatin ta Tunusiya ta bayar da ta ce su suka kai ta ga ɗaukar wannan mataki na dakatar da albashin malaman makarantu 17,000 da kuma korar shugabannin makarantun 350 shine mummunan koma bayan tattalin arzikin ƙasar ke gani, wanda ya tilasta gaza iya ɗaukar nauyin malaman. Tunisia da yana sahun ƙasashen da ke ganin mummunar taɓarɓarewar tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki, sai kuma kamfar abinci baya ga karuwar marasa aikin yi.